To, assalamu alaikum, da fatan kowa da kowa an wuni lafiya. To, ga watan azumi ya kusanto mu, Ubangijin Allah ya sa mu shige ta lafiya, ya sada mu da dukkan alkhairin ciki. Darasin mu a yau shine yanda mutum zai gane burujinsa. Yanda mutum zai gane burujinsa shine za mu yi magana a yau. To, a yau abu na farko, idan mutum yana son ya gane burujinsa, ana buƙatan abu uku, abu biyu zuwa uku mutum ake son ya lura da shi. Na farko, misali, sai an nemo idan namiji ne sunansa da sunan mahaifiyarsa, idan kuma mace ce sunanta da sunan mahaifinta. Misali, idan namiji ne Muhammad, Muhammad, sai a nemo sunan mahaifiya Aisha. Idan kuma mace ce sai a ce Salamatu, to sai a nemi sunan mahaifinta, sai a ce ko Adamu, Adamu shine sunan mahaifinta. To, wannan shine ƙa'ida na farko, dole in mace ce sunanta da sunan mahaifinta, idan namiji ne sunansa da sunan mahaifiya. Ta dalilin dole sai an haɗa jinsi biyu ake samar da mutum, don namiji da namiji ba sa haihuwa, kuma mace da mace ita ma ba ta haihu ba, wannan shine dalili. To, mataki na biyu kuma shine wannan rubutun sunayen, kamar yadda na yi magana a baya, ana amfani da suna na yankan mutum, idan kuma an ga akwai wani laƙabi da ake masa na can nesa, ko kuma wanda ya fi sanuwa a ciki, kamar mutum Adamu ne ana cewa Ado, yanzu kamar wannan Adamun ana cewa Ado, to za a iya cire Adamun nan sai a sa Ado. Idan Muhammad ɗin nan ana kiran shi da Muhammad Deen, sai a ce ana kiran shi da Dini Dini, to sai a yi amfani da Dini in an fi saninsa da Dini, ba za a yi amfani da Muhammad ba. Abu na uku shine rubutun nan dole ya kasance Larabci ne, ba a yin hukunci da rubutun Ajami. Misali, dole ya zamana sunan nan, afuwan, dole ya zamana wannan sunan ya zamana, dole ya zamana, to za mu yi ƙarashin, dole ya zamana rubutun Larabci ne. Kamar misali, Mu ham mu ham mu Muhammad Aisha, Muhammad Aisha. Muhammad Aisha. To, ƙa'ida na biyu kenan, dole ya kasance Muhammad Aisha haruffan Larabci. To, bayan an samu waɗannan sunayen, bari mu je abu na gaba. Bayan an samu wannan sunayen shine sai a juya su, sai a juya su nan, afuwan, Aisha nake son rubutawa.
Aisha.
Wannan dai duk dai tunda kun fahimta, bari mu koma wannan kasancewan kar wannan yayi yawa. To, Muhammad sai ka dawo da shi lamba. Lamban adadin Muhammad mimun ne, mimun kuma lambansa 40 ne. Mimun lambansa 40, sai kuma ha'un lambansa 8, lambansa 8. Sai kuma mimun shi ma lambansa 8.
Sai kuma dalun lambansa 4. Dole ne mutum ya san lambobi na Larabci, ba wai dole ne lambobi na boko ba. Bari in kuma yin su a nan. To ga shi mimun, don wasu ba sa gane na Larabci. Mimun adadinsa 40. Sai kuma ha'un adadinsa 8. Sai kuma mimun shi ma adadinsa to gashi nan dai. Sai dalun, gwari-gwari nake son na yi don kowa da kowa ya fahimta. To yanzu dai ga lambar mu ya zo, sunan mutum ya zo, misali Muhammad Aisha, mutum ne sunansa Muhammad, sunan mahaifiyarsa Aisha, muke son mu duba menene burujinsa. To ga 40, ga 8, ga 40, ga 4. 40 a haɗa da 40 ɗin zai bada 80. 8 ɗin nan misali bari mu jera su a nan. 40 ga kuma 8 ga kuma 40 ga kuma 4. Idan ka haɗa adadinsu ga su nan a nan a jere, ga 40, ga 8, ga 40, ga 4. In ka haɗa adadinsu zai baka 90, 80, 92 zai baka. Kaga kenan adadin Muhammad 92. To sai mu koma, wannan shine adadin in an haɗa duka. To na gaba kuma shine Aisha. To sai ka rubuta sunan Aisha haka, ainun ne saboda akwai wannan a ne, ba ka rubuta Aisha da wannan alifun ba, dole ya zamana ainun ne, ka san asalin harafin sunan mutum sai ka yi amfani da shi. Kaga shi wannan ainun ne, a I sha tu, Aishatu. To dama kamar a baya na faɗa muku cewa duk inda kaga alu baƙi da alhamza sun zo, to kawai lamba ɗaya za ka ɗauka. Mu je kawai wajen wannan ainun ɗaya, wannan zai ɓata mana lokaci. Kawai dama ka riga ka sani, tunda har muka iso matakin nan, ka riga ka san adadin nan. Kawai adadin Aisha, tunda mun fara dai bari mu ƙarisa, da zan tsallake ne. Shi Aisha adadinsa ainun ɗin nan, ainun adadinsa 70, 70. Sai kuma alu baƙi da alhamzan nan, dama an ce muku guda biyu ne amma ɗaya za ka ɗauka, sai mu ba shi lamba ɗaya, sai mu ba shi lamba ɗaya. To sai mu koma shinun ɗin nan, shi kuma yawwa, wasu suna sa 300, wasu suna sa 1000, amma duk wanda ka sa kuma hukunci ɗaya zai baka. To amma an fi amfani da shi a 300, don haka za mu sa 300, 300 za mu saka. To sai ta'un rufaffiya, ita 5 ce. Yawwa, ita 5 ce. To yanzu sai mu haɗa, Ga 70, ga ɗaya, ga 300, ga biyar, ka zama 376. 300, 376. To sai mu haɗa da wancan sunan Muhammad ɗin. To kaga kenan yanzu bari muyi gwari-gwari. Ta bari muyi gwari-gwari.
Daga ba yau wai daga kula.
Ehen, je ka ba komai. To yanzu bari muyi lissafin Muhammad, 92, Aisha kuma 376, 376 shine. Sai ka haɗe su. In ka haɗe su za su zamo kenan nawa? Za su zama 468, 468 za su zama total 468. Sai ka dinga kwashe 12. Sai ka dinga kwashe 12. An cire 12. Eh, to za mu ƙarisa a na gaba ci gaba. Ku min afuwa, insha Allahu a na gaba za mu ƙarisa muyi bayani cikakke yanda za ka ciccire. Wannan shine mataki na farko yanda za ka gane burujin mutum.